Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Aisha Humaira bata gamsu da haƙurin da Bana ya bata ba, tunda bai kama sunanta ba, ya bata haƙuri ba. Sannan Sadiya Haruna ta yi zazzafan martani wa Aisha Humaira. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya mun kawo muku rikicin da ya ɓarke tsakanin Bana da kuma Aisha Humaira, inda ta ce ta ba shi nan da sati ɗaya ya fito ya janye kalaman da ya yi a kanta. Inda Banan ya ji kiran waya daga sama ta ko ta ina, inda Ali Nuhu ya kace-kace da shi, sannan ya fito ya ba da haƙurin. Amma haƙurin bai kama sunan Aisha Humaira ya ba ta haƙuri ba. Hakan ta sa Aisha Humaira ta ce a sam ba ta san zancen ba, sai ya kama sunanta kamar yadda ya ci mutuncinta ya kama sunanta, to sai ya kama sunanta sannan ya ba ta haƙuri, kuma ta ba shi nan da 24 hours. Inda bayan wallafa wannan rubutun da Aisha Humairan ta yi, Banan ya fito ya ce ai kuwa bata isa ba, shege ka fasa. Inda yanzu za ku ji saƙon Sadiya Haruna game da cewar sai Bana ya ba Aisha Humaira haƙuri, ya fito ya sake ba ta haƙuri ya kama sunan nata, inda ta ce ai ta gama ƙoƙarin Banan wallahi da ya fito ya ce ta yi haƙuri ɗin duk da bai kama sunanta ba. Ga kuma abin da Sayyada Sadiya Harunan ta ce.
Yanzu nan na ci karo da posting ɗin Aisha Humaira, inda ta yi rubutu tana cewa Bana ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba, kamata ya zo ya kama suna kamar yadda ya ambaci sunansu yana aibanta su, sannan kuma in ya kama suna ya ba da haƙuri, sai ya zo kuma ya goggoge duk wani abubuwanta da namijinta a page ɗinsa. Sister Aisha, idan babu wanda zai dube ki ya gaya miki gaskiya, ni zan gaya miki. Bana ya yi ƙoƙari. Do you know how it takes? Kin san waye Kanurin mutum kuwa? Kin san waye ɗan Maiduguri? Ya kamata ki sani ke ma 'yar Maiduguri ne. Ya ajiye pride ɗinsa, ya ajiye wannan taurin kanmu namu na Maidugurin. Ya zo ya ce miki ki yi haƙuri. Kai, ba ma ke kaɗai ba ma ya ba da haƙuri. Har da masoyanki ga baki ɗaya, wato mu masoyan Dauda Kahutu Rarara ga baki ɗaya ya haɗa ya ba da haƙuri. Kuma he said it in his video that he will never talk about you people again. So why are you bringing this? Ni a tunani na, you don't want all those social media saga, but what's the meaning of this thing, this write-up that you just did? Please let bygone be bygone. Ya yi ƙoƙari. Duk da cewa abin da ya yi bai kyauta ba. Ki duba daga yin wannan bidiyon, daga wannan rubutun da kika yi, masoyan Dauda Kahutu Rarara da masoyanki nawa suka ciwa Bana mutunci, suka ciwa iyayensa mutunci. Masu shawara akwai har da mu a ciki. Masu shawara, masu cin mutunci, masu wai duk an masa. Amma duk bai duba wannan ba, manya sun same shi sun, how will I say it, sun sa shi, sun nuna mishi da ya what he did is very wrong. Kuma ya zo ya ba da haƙuri, what else do you want? Zance sannan kuma kina maganar mijinki, abeg allow your husband to speak for himself. You are not his only wife. Ba ke kaɗai bace matansa. Kuma ba za ki ce ke kaɗai bace kika fi son sa a cikin matayensa, okay? So in dai maganan kan mijinki ne ya cire hotonsa, allow your husband to talk for himself, I beg my sister. Shi namiji ne. A matsayinki na matan aure ma abin da kika yi nan ma shi ya kamata yi. Amma da ke bai yi ba, ke in kin yi, eh, kin yi ƙoƙari, is your right. Amma ya zo ya kama suna ba haka ya kamata ya ba da haƙuri. It's like pride don dey enter the thing, no. Ah ah, shu. Wetin be this? Abeg, dukkan mu 'yan Maiduguri ne. Mu daina ba wa kanmu kunya. A'a, haba. Dan Allah kowa ya yi haƙuri yo. Most especially ke. Cin da an riga da an tankwasar da bawan Allah nan, yana da taurin kai, ko ba a gaya miki ba, daga kalamansa za ki sani. Ni yanzu ba haƙurin aka ce in bayar ba lokacin da Rarara ya tsaya min da nake prison, ba haƙurin aka ce in bayar ba, na ce ba zan ba da haƙurin ba. Kin sanya muke 'yan Maiduguri, ba sai an gaya miki ba. Kin sanya muke.
Haƙurin naki badawa, na ce duk abin da zai faru ya faru. Amma manya sun zauna sun mishi magana, waye menene, da girman shi da iyalansa da 'ya'yansa da abokanayensa da izzansa da komai. Ya ba da haƙuri. Kuma kina ƙoƙarin cewa ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba. Ai duk mutum mai ilimi idan ya kalla bidiyo ɗin ba da haƙuri na bana, ya san da cewa abu ya riga da ya ƙare. But why bringing ba haka ya kamata ya ba da haƙuri ba, mijinki kaza? Allow your husband to speak for himself, I beg, my sister. Okay? Ba, maza ba su babu ruwansu. Kar ki sha mamaki gobe ki gan shi Rarara inda bana suna caccabkewa ana ba da hannu, kuma sun zo aiki ya kara haɗa su. Duniyan nan babu komai a ciki. Don Allah mu cire duk wani izza da girman kai da wani abin da yake kanmu. Mu fuskance gaskiya kawai. It's not nice what you did. So I have to address you this night before I sleep because I'm just seeing the post right now. It's not fair. Guy nan ya ba da haƙuri. He accept the fact that yes, he made a mistake. Mutane masu daraja irin su Ali Nuhu sun shiga cikin case ɗin, sun mishi magana, kuma ya kira sunansu ya ce daga yau ya daina magana akan ku. What else do you want? I think komai ya wuce. Let bygone be bygone, please, okay? Love you, baby girl. Bye.
Alaikum wa rahmatullah jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Da farko iyayena daga kan mahaifina, ‘yan uwana, dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Abokanaina, iyayen gidana, ogannina ta fuskar siyasa da kuma iyayen gidana na rayuwa da dai sauransu, da abokaina da dukka duk waɗanda muke mu'amala da su kuka kira ni a waya da waɗanda kuka zo kuka same ni. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah. Kuma insha Allahu in Allah ya yarda ba zan sake tankawa ko na ce zan yi wata magana ko duk wani abu da ya shafi mutanen nan. In Allah ya yarda ba zan sake involving a ciki ba. Sannan kuma daga ƙarshe, Sarki Ali Nuhu, Allah ya sakawa da alkhairi. A baka ƙasa, kana Germany, amma haka ka kira ni a waya muka yi maganganu. Kai ma ɗin baka taɓa faɗa min baƙar magana, magana mara daɗi wanda ka isa da ni, tabbas ka isa da ni, ko duka da zaka iya yi idan na yi abin da ba daidai ba. Shi yasa duk maganganun da ka faɗa min ba za su dame ni ba. So kai ma ka yi haƙuri dan Allah dan annabi. Kuma abin da ka bani kace na bawa wannan matar, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma duk abin da kake yi na alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. So dan Allah jama'a, kowa ya yi haƙuri, kowa kai duka ma duka kowa kawai, kowa a yi haƙuri da Allah, kowa na ba da haƙuri.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton bayanin nata na Sayyida Sadiya Haruna. Shin me za ku ce akan abin da ta bayyana wa Aisha Humaira? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.